Nan kuma wata ƙaƙƙarfar bazawara ce ‘'yar rawar gala ta rikiɗe ta koma ƙaura har ma suka yi artabu da ‘'yan bijilanti. Daga baya kuma aka samu addina da wuƙaƙe a gidanta. Tabɗija. Bazawarar dai Rahila Yusuf ‘'yar asalin garin Jos ce, amma kuma mazauniyar rukunin gidajen Sheikh Isiyaka Rabi'u da ke kan titin zuwa Zaria. Ko da dai a farko ta fara zama a unguwar Tishama, lokacin tana yawon rawa a gidajen gala, inda a can ɗin ma aka yi zargin wasu ‘'yan abubuwan ne suka faru ta hijira ta koma can ɗin, suka tare a wani gida ita da saurayinta. Su ma kuma wasu baƙin maza suke zuwa gidan suna ta ‘'yan harkokinsu. O, ka san abinka da tsohuwar ‘'yan rawar gala, ba za ka raba ta da ‘'yan maza ba. Ga kuma siye da siyarwar tabar wiwi ita ma an yi zargin suna yi, sai kuma uwa uba kayan aiki irin sa'addina da wuƙaƙe. Saboda tun da ta koma rukunin gidajen aka yi zargin ta rikiɗe ta koma ƙaura. Amma da su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘'yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya suka samu rahoton sirri, sai suka kai hari gidan, inda saurayin nata ya arce, ita kuma wai sai ta ci dako, tana faɗin wai gudu sai kare sai doki, amma kuma sai gashi ta kasa jure yin artabun. An ɗan buɗa kenan an yi korar farko wai sai ta ce ta yi saranda. Sai ga su fiya-fiya ɗin sun kamo ta ita da addina da wuƙaƙen har da tabar wiwi ɗin ta kuma ce wai ta saurayinta ce.
Da tabar wiwi da adduna da wuƙaƙe.
Wannan tabar wiwi da muka same ku da shi a gidanki na waye?
Na saurayina ne, yana sayarwa wani lokaci ne ma yakan bar min yake ce min in sayar da shi a gida.
Ina shi saurayin naki yake?
Ya gudu.
To an dai samo ƙarin wani ƙaton saurayin shi ma ya yi lakur a cikin gidan.
Wannan matashin a ina muka kama shi ma a cikin gidan?
Eh.
Da a can ina kuka haɗu da shi?
Eh to ni dama 'yar garin Jos ce amma na zo nan Kano ina rawan gala ne. A hankali dai muka haɗu da shi a Tisha ma, to daga nan kuma da aka kore mu sai muka dawo cikin Kwankwasiya da zama.
Ke kin taɓa aure?
Eh, na taɓa yin aure.
Kin yi makaranta?
Eh, na yi.
To me yasa kika baro gidan iyayenki ka zo nan Kano?
Dan Allah dan Annabi ni dai yanzu ina neman afuwa a taimaka a maida ni, a sa ni a mota a maida ni garinmu, na tuba ina neman afuwa.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa fiya-fiyan ya ce ba za su yi mata afuwar ba, tun da dai ai asalan diran mikiya suka kama su.
Cikin yarda Allah, Allah ya bamu nasara muka samu muka dira gidan, muka kama wannan yarinyar da shi wannan yaron, kuma muka samu wuƙaƙe guda uku, sannan muka samu tabar wiwi a gidan da suke sayarwa. Amma shi dilan ya tsallake ya gudu, muna nan kuma muna farautar shi, insha Allah shi ma za mu samu mu kama shi, kuma za mu tattara su yanzu mu miƙa su ga hukumar NDLEA insha Allah.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta. ‘Yar rawar gala ta rikiɗe ta koma ƙaura ƙarshe kuma za ta ƙare a hannun jami'an hukumar NDLEA.